To, ‘yan uwa, ga goma ta arziki, sabon maganin mata. Ku natsu ku saurari bayanin wannan sirri mai suna goma ta arziki. Wani sirri ne kamar tuwo, kamar gumba, wani dunƙule dai ne na alkhairi da ake haɗa sirrika. Bayan mun haɗa, za mu anso na wurin malamai mu sa saboda ya yi aiki daban-daban. Na farko, sirri ne ingantacce, sahihiyar mallaka, wanda in mace ta mallaki wannan goma ta arziki, kin san idan aka ce mutum na ma goma ta arziki, to ana nufin alkhairan da yake ma sun wuce wuri, baka san iyakarsu ba. To haka namiji zai rinƙa yi wa mace goma ta arziki, bata san iyakar inda alkhairan da za ta samu wurin shi zai ƙare ba. Goma ta arziki an sami shi wannan sunan ne sakamakon duk wani alkhairi, duk wani taimako, duk wani farin ciki za ki samu a wurin namiji. Bugu da ƙari, an sa sirrika na mallaka a ciki. Sannan bugu da ƙari kuma, goma ta arziki akwai sirrika na matsi wanda in kina sha, sha zaki, amma zai kame ki, zai haɗe ki ciki da waje fiye da yanda za ki ɗinki, fiye da budurwa ma da bata yi wani abu. Don sakamakon wannan gaskiya goma ta arziki gam. Sannan goma ta arziki yana ƙara ni'ima. Kina sha, in Allah ya yarda ba ɓata lokaci, za ki ji cewa kin ƙara ni'ima sosai. Sannan yana ƙara daɗi. Sannan bugu da ƙari, wannan in namiji na kusantar ki koyaushe za ki canza masa, kamar ko a ce yana da mata 100. Yau wannan ɗaki yake, gobe wannan ɗaki, jibi wannan ɗakin, ba ran da zai kusance ki ya ji ki a matsayin wacce ya saba kusanta. Goma ta arziki gaskiya yana da matuƙar kyau. Sai dai yana da kuɗi, don tsakanin da Allah sai babbar mace, ba kowa ma za ta iya siya ba. Amma goma ta arziki duniya ne, martaba ne, daraja ne, muruba ne, kima ne na mace. Goma ta arziki mai rabo za ta iya samun wannan sirri. Goma ta arziki, na tabbata mace ba za ki ji kunya ba. In kika yi amfani da goma ta arziki, za ki yi wa Babangida S Naira likitan mata addu'a. Kun san buri na gyara mata. Ni ma faci nake. Goma ta arziki. Muna da magunguna na sari, akwai na nono, na ɗuwawu, na infection, na farin jini, na mallaka, na karya sihiri da sauransu.